أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wanda wannan halka takenta shine jahilci ko ha'inci. Wannan halka zan yi ta ne akan karatun da Malam Asadu Sunna ya yi a jiya. Idan na ce jiya, ina nufin Juma'a. Jiya Juma'a, kwanan wata zai ba mu 26 ga watan Bature, watan 6, 2020. A gaskiya halkar ban saurari abin da ya kai minti 11 ba ina zato, nan farkonta dai sai na ci karo da wata magana. To kuma ina ta so in ci gaba in ƙara shi, wallahi na shiga ɗan busy cikin jiya zuwa yau. So amma sai na takaitu da ita wannan ɗin ma minti 10 nan da na ji ko ƙasa da haka ko dai kusa da haka, na samu muhimmiyar magana wadda ta tayar min da hankali. Wadda wannan magana ta sanya dole in tambayi malam me yasa yayi wannan maganar. Shin jahilci ne ko kuma ha'inci? Menene dalili na na jahilci? Za mu ji maganar, sai kuma mu ji wane dalili na dogara shi na tuhumar malam da cewa an yi jahilci a cikin maganar da aka faɗa. Ya faɗa, ya ɗauko littafin Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, diwanin shi, wanda Dr. Lamin Umar ya haɗa a matsayin project ɗin shi da lokacin da zai masters degree ɗin shi, shine ya ƙaddamar a matsayin project ɗin shi a jami'a. To a Sheikh Abubakar Atiku wa diwanuhu. A Sheikh Abubakar Atiku wa diwanuhu. Abinda ya sanya mai suna Hadiyatul Ahbab wal Khillan, wato hadiyya, kyauta ce da ya wa ƴan uwa a masoya da abokai. Shi Lamin Umar ya sanya wa littafin wannan suna Hadiyatul Ahbab wal Khillan, amma wa diwanuhu. Ya ɗauko wata magana wadda yake cewa wai a ciki ya gani Shehu Atiku radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi yana cewa wai maƙamin Shehu Tijjani ya fi na annabawa, wai maƙamatu kullil anbiya'i aliyatun, maƙamu Abil Abbasi a alawa akbaru. Kai ta bawa Allah. To wannan ta sanya na ce ya kamata mu tambayi malamin nan, jahilci ya sa abin nan ko kuma rishin ilimi ko kuma ha'inci? Zan kunna shi kuji, sai in biyo baya da maganganun don maganar tambayar ta fita fili a gane mai nake nufi. Kuma kamar yadda na sha faɗa, malamin nan ɗan rufa-rufa ne, kuma ya saba ya ruga da gudu kasuwa ya sai littafi a ɗora mai a mota a kawo mai, ko kuma ya je da kanshi ya sayo, ya zo ya zauna sai ce ya zama malam zai karanta. Na faɗa a karatun baya tun lokacin da ya fara littafin Taqiyul Hilali ɗin nan, na faɗa na ce akwai rishin karatu a wurin malam, ko in ce rishin bin ƙa'idan karatu. Ya kamata gaban malami ba ka zama kana siyo littafai ba, kana zaunawa a gabanka kana ta karantawa. Allah ya sani a baya na yi masa wannan magana a halƙoƙina na farko-farko da zato na malam zai iya gyara. Tun lokacin da na ji ya kama littafin Taqiyuddin Hilali ya fara karantawa, sai na fahimci to akwai matsala, saboda wannan littafin alama kawai a kasuwa ne ya je. So na yi ta yin wannan magana, 'yan uwa sun sani. To haɗarin da ke cikin sayan littafi a kasuwa ka zo ka sa a gaban ka karanta yau, Ka ci karo da shi. Zan nuna wa jama'a dalilin dogaro da cewa lallai ya ci karo da wannan haɗarin da muka daɗe muna nuna masa na cewa akwai haɗari ka siyo littafi kawai a kasuwa ka zo ka zauna ba tare da ka yi karanta shi a gaban malamai ba. Akwai haɗari da yawa, musamman kuma ga shi wannan wanda dama ilimin bai yi kauri ba, balle ya iya mayyazewa, eh, nan akwai matsala, nan an samu kure ko nan ba a samu ba. Bari in kunna shi mu ji me yake cewa, in ya so sai in yi bayani.
Halka ta 141. Jiya ba mu samu mun yi karatu ba saboda wani uzuri da ya gitta na maganan wutar lantarki. Kun san yadda ƙasar tamu take, shi yasa muke ta addu'a cewa Allah ka shirye shugabannin, Allah ka ba su ikon gyara. A dangane da abin da ya shafi da ban yi karatu ba, dan uwa Malam Sani Alkanawi ya yi karatu daidai lokacin. Duk wasu ƙananan yara da za su taso yanzu da sunan wato munazara ko sunan raddi, a'a, mu ba ta tasu muke ba yanzu, ta malaman su muke yanzu. Riƙo min wannan littafin. Yanzu kun ga wannan littafin, littafi ne na babban malamin Sheikh Abubakar Atiku, wanda suke faɗa cewa yana cikin waɗanda suke muhaƙiƙai a ɗariƙa. Wannan littafin Tahsilul Amani, wannan littafin ma nasa ne. Wannan littafin littafinsa ne. Kun ga littafin nan, ga hotonsa nan a jiki. Wannan littafin nasa ne. Sannan akwai littafi nan gurin da yake ɗauke da abubuwa guda biyu, Tahsilul Amani da kuma ɗaya sharhin da ya yi aka haɗa. To a cikin wannan diwanin nasa, a matsayinsa shi Shehu Atiku na mai ta haƙiƙi wai a ɗariƙar Tijjaniya, to nan gaba zan fara muku sartin wasu baitittuka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ji abin da ke ciki.
To kun ji ya ce nan gaba, bari mu yi mai karatu yau mu ji gobe zai ƙara kawo muku baiti daga littafin Shehu Atiku. Ai asiri ya tonu, ya kamata idan yana so ya kawo wani abu kar ya baku tsoro da cewa nan gaba. Wannan guda ɗayan da shi ma jahilci ya kai shi, abinda muka daɗe muna ja mai kunne dan baya jin magana. Abinda muka daɗe muna ja mai kunne na cewa ya daina siyo littafai a kasuwa yana karantawa ba tare da ya tuntuɓi masu shi ba sun koyar da shi, shine ya ja shi har ya gano wannan abin da yake nema ya barazana da shi. To bari idan mun mai karatu yau mu ji gobe zai ƙara cewa ya sake ganowa a littafin na Shehu Atiku, za mu gani yanzu.
Wanda shi yake faɗa a matsayinsa na muhaƙiƙi a ɗariƙar nan, sai hankalinka ya tashi. To shi yasa kamar yadda na faɗa nake cewa mutane don Allah su yi haƙuri. Idan kuna ganin cewa wataƙila mu ba ma zafi muke yi ba, yasa duk wani wanda zai taso yanzu da rashin kunyarsa, a'a, yanzu su Malam Alkanawi suna nan, sannan su Malam Nura suna nan, sannan su Malam Nura daga nan Kaduna za su fito, sannan su Abu Ruqayya kwanan nan za su fara gabatar da darussuka. Akwai shi Malam Asadul Islam daga Abuja zai fara gabatar da darasi Nuru Sunna wa Zulmatul Biɗa. Malam Abu Ruqayya zai fara gabatar da karatu Nuru Tauhid wa Zulmatul Shirk. To haka insha Allah za mu sa 'yan uwa su dinga ɗaukar abubuwa, wannan ya ɗauki kaza ya gabatar da shi, wannan ya ɗauki kaza ya gabatar da shi. A wannan littafin.
To, kafin a kai kan maudu'i zan yi taliki. Ya lokacin da muka fito cewa kar ku damu da waɗannan yaran masu lagawu, yara masu lagawu, ya ce wasu sun dudduke, sun dudduke, sun gudu. Lokacin da na yi hutun azumi sai ce ɗayan ma shi ma da ya rage mai nacin ya ɗauka zai iya, ya dudduke, ya dudduke, ya gudu. Na rantse muku da Allah ba zai iya dawowa ba. Ya rantse ya ce ba zan iya dawowa ba. To abin da nake so ku fahimta, wannan yaron mai lagawu yanzu shine ta kai an fara haɗa mai gayya, malam wane daga gari kaza, malam wane daga gari kaza. Anya kun yarda cewa wannan abin da nake lagawu ne? Ai da lagawu ne tuni mutane sun riga sun sallame ni ai. Amma wai ni ne ake wannan gayyar, wasu daga Abuja, wasu daga Lagos, wasu daga Kaduna, akan yaro mai lagawu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kawai malam fito sarahatan ka faɗa wa duniya ka ce ka gudu. Bas, in ka faɗi haka an wuce wurin wallahi. In ka faɗi haka an wuce wurin. Abu na uku, Kana yawan faɗa wai mu ba mu da magana sai in an taɓa shehannanmu, Maulana Shehu, Maulana Shehu. To kaga mu shehannanmu ba su suke turo wannan. Ina kare misali, ina magana akan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yanzu zan yi magana akan Maulana Shehu Atiku, duk ba sa kaidil hayati ma. Balle a ce su suka sani ko su suka sa abokanmu da suke ta ƙoƙari. Amma kai yanzu kai ne ka gaggayyato waɗannan yaran, ka zo ka zuzzuba, ku taimake ni, ku taimake ni, ku tattare mun ƙasar, ni zan ji da can sama. Na biyu, abu na gaba, idan ka ce mu abin da muke ma rashin kunya ne, saboda kamar kana ga ka girme mu a shekaru, ka girme mu a duniya ilimi, wanda kake ta kira yara yara masu rashin kunya. Kai yanzu abin da kake wa Shehu Atiku da abin da kake Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, ita kuma kunya ce? Ko kuma sa'anninka ne su a duniyar ilimi, sa'anninka ne su a shekaru? Ya kamata mutane wai ba za ku taɓa gane an yi rashin adalci ba sai in ku aka wa, amma in ku kuka yi rashin adalci har abada daidai ne. Saboda haka a kula da wannan. A magana ta ni yanzu da Asadu Sunna nake yi, babu wani yaro mutum ɗaya tak da zan kula. Allahumma illa ranar da Asadu Sunna ya fito ce, kai Muniru, na ji tsoro, mu je koda da Tasalimul Jadil, ya fito ce shi ya tsorata ba zai iya karawa da ni ba, in ya so sai in diba in gani cikin yaran nashi wanne ya ɗanyi kwari kwari mu fara magana. Amma ya mun fara tattaunawa da kai, ka je ka dudduke ka gudu, kuma ka zo ka wa mutane dabara, ka kawo wasu 'yan yara ka ce wai ku taimaka mun ku tattare. Wato dai yanzu abun ya koma irin na kafiran zamanin Annabi Ibrahim ko lokacin da Annabi Ibrahim ya zo suna ganin kamar abun fa kamar wasa ne. Inna sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, kawai ai wani dan yaro ne yake dan aibata ai allolin mu. Abun nan fa ya fara yin ƙarfi na Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasalam, har abun ta kai su ce to yanzu abun da za a yi, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ili. Wannan fa yanzu sai an yi gayya gayya, ku ga yanda za a yi gayya fa a bayan yaron nan fa. To shine yanzu abin da tun lokacin da na motsa ana ganin yaro ne mai lagawu, amma yanzu fa an fara gayya gayya. Harriquhu wansuru alihatakum, ku haɗu kan Munirin nan fa kuma ya rubdugu fa, ku taimaki wannan ogan naku na Kaduna fa, dan zai kunyata fa. To sai ya zama ni kuma insha Allahu ayar gaba, kulna ya naru, duk musibar mai musiba Allah zai ce kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan waja'alnahum al-akhsarin. Insha Allah kuna tafi da hasara, ba abin da zai faru. An fara gayya. To zan gaya muku abin da Alqur'ani ya gaya wa kafiran Makka da ya musu tahaddi. Ba wai za ka ɗauko wasu daga Abuja, wasu daga Kaduna, wasu daga Lagos, in duk jiha za ka haɗu, ƙulla in ma'atilin wal jinnu ala an yatu bi misli hazal qur'ani la yatuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ka ji da kyau, ka ji, in kunne ya ji jiki ya tsira, ba abin da za su iya yi. Babban su ma ya kasa, balle wannan. Duk kowa fa, duk duniya ta fahimce ku, salo ne fa na ogan yana so zai dan dudduke ne ya gudu. Ai ba oga da Allah, lokacin da ka fito ka ɗauka a shirye kake ne? Ai ja da baya garago mene ne ja da faduwar gaba asaran namiji, gata malam, faduwar gaba asaran namiji. Ka fito a ida da kai kawai, in za a mutu a mutu kawai. Fara ashe ka san baka isa ka tari wannan dagar ba, ka fito na yi tahaddi duk wani malamin ɗariƙar da ya isa, ba mu'tasim ba mutawakkil ilimi ba, duk wani malamin ɗariƙa ina tambaya 10, ka zo ka ida sauran taran mana. Ka gudu da bashin ka duniya shela, kana tambaya 10, ka yi ɗaya ka gudu. Ka zo mu ida. Na tura saƙonka Sarki Zaki yau a nemo mun kai akan lakcar da kai na soyayyar Annabi tsakanin masu guluwi, mu kenan kana nufi, da ku masu ƙasa ƙasa ko. Ina so ka zo mu tattauna wannan, tunda kai lakcar kuma dama ina bin ka tattaunawa. Na ba da gayyata ta zuwa Sarki Zaki, ka zo mu tattauna, ka kawo mana inda mu muke yin guluwi cikin janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama in kare, ni kuma in kawo maka inda ku kuke kaskantar da darajar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka kare. Gayyata ta, in malam bai ansa ba, malam ya gudu. Maganan gaskiya kenan, kamar yadda ya faɗa, mun canza, mun je Sarki Zaki, wanda duk bai amsa wannan ba wallahi ya gudu, kusan ƙarya yake bai shirya ba. To ku ji da kyau, ni ba zan ce malam ƙarya yake ba, amma dai in malam bai amsa wannan ba ya ji tsoro ya gudu. Kuma ban yarda da wani mayau ba, da kai muka fara, da kai zamu ida, sai an kashe boss. Ka ji da kyau, sai an kashe boss, yana gaya maka wannan. So wannan dai a gurguje kenan. A duk wannan kama kama, Allah ya sa kowace jiha ka samu trailer guda ta mataimaka, ba abinda za ku iya yi surutun. Ba mu da wani lokaci, mu babban muke bi, da shi muka fara, kuma shi ne muke so sai mun ga iya gudun ruwan, dan shi ya ce ya shirya.
Shi ya ce ya shirya, wanda duk ya isa ya zo ya amsa ta. Na ce na isa. An yi ɗaya ka gudu, dan Allah ka zo da sauran taron nan mu da baje su. In ya zo a gama wani karatu mutane wasu 'yan dabaru kawai. An gaya maka ilimin addini da dabara ake yin shi? Kai, karatu ake yi malam, wallahi ba dabara ake yi ba.
Shafi na 65. Ku baiti biyu kawai zan karanta lokacin da yake magana kan Shehu.
Baiti biyu kawai zai karanta saboda an kulla ha'inci, saboda idan ya koma zai karanto na baya, ya zai kuma karanta na gabansu. Siyakin zancen zai sa masu hankali su ce kai, Malam Asadu fa baka gane ba fa. Shi yasa baiti biyu kawai zan karanto. To ka ku karanta biyun, mu za mu karanta sauran, tun da abin littafin gidanmu ne, kuma baka isa ka dinke bakin mu ba. In kai ka tsaya a biyu, ka isa ka yi mana waya ka ce mu ma mu tsaya a biyu? Sai mun karanta, sai mun yi bayani, har ma wata kasida sai mun kawo maka daga labarin shi Atiku radiyallahu anhu.
Tijjani cewa ya maqamatu kullul anbiya ya aliyatu, dukkan matsayin annabawa maɗaukaka ne, amma sai ya ce maqamu Abul Abbas a'la wa akbaru, amma matsayin Abul Abbas ya fi na annabawa kuma ya fi girma. Sai ya ce faqad faqa kullul arifina maqamatan fala taltafit liqawli man kana yunkiru. Duk wani arifi da ka sani a wajen Allah, Shehu Tijjani ya kauce masa. Haka ya ce kakka waiwaya zuwa ga maganganun waɗanda suke munkirai ne. To yanzu wannan maganar kun ga a cikin Muniyatul Murid ko Yaqutatul Farida sun ce a gobe lahira idan an ji yana da matsayin annabi 40 shi kadai. Wa fi jannatil uliya haka suka ce yana da matsayin annabi 40. To sai gashi a nan
2, 3, 4, 7, 0, 6.
Lokacin da yake faɗan cewa aslakul jawahiri fi madhi khatamil aqtabil akabiri, wato wa dhikr ashabihi zawi sirri albahiri, to shine sai ya fara tahaddasa Sheikh Abubakar a cikin fi hadhihi alqasida an manaqib Sheikh Ahmad Tijjani wa ashabi wa tariqati Tijjaniya. Ya kama maqamu Abil Abbas a'la wa akbaru, manaqibuhu laysat tu'addu wa tuhsaru. Ya fara jeruwa. To shine har ya zo nan inda ya ce maqamatu kullul anbiya aliyatu, duk matsayin annabawa a wajen Allah maɗaukaka ne, amma maqamu Abil Abbas a'la wa akbaru. Ku duba dan Allah fa ku gani. Yau wannan maganar inda Malam Bakar Gumi ne yayi ta, ko wani ɗan izala ya ɗauko Muhammad bin Abdulwahab ya ce yana da matsayin da ya fi na annabawa kaf, ga fashi cikin fa maqamatu kullil anbiya'i aliyatu, maqamu Abul Abbasi a'la wa akbaru. A'la fa ismu tabdil ne wa akbaru. Ko da annabawan suna da girma, suna da matsayi, to maqamu Abul Abbasi a'la wa akbaru. Sannan tare da haka wani mara kunya ya fito kuma wai yana zargin mu da cewa wai ba ma san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko mana cin mutuncin annaba. Shi yasa zaka ga lokacin da na je na gabatar da program ɗin nan akan
To, ya kawo baiti maqamatu kullil anbiya'i kamar yadda ya karanta aliyatun, maqamu Abil Abbasi a ala wa akbaru. Allahu akbar. Wannan yayi kama da masu yada hadisul ifki. Zan gaya ma abin da Alqur'ani ya gaya masu yada hadisul ifki: iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Amma walaula is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak hadha buhtanun azim. Allah ce ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan, amma da sharɗi in kuntum mu'minin. Haka fa da aka samu hadisi limki sai aka yi ta yada. Ai ya ce laula isami'tumuhu, miyana da kuka ji wannan kalmar haka da sai ku ce ma yakunu lana an natakallama bi haza, bai kamata mu faɗi wannan zancen ba, wannan abun san ba zai ma taɓa yiwuwa ba, ba zai yi ba, wannan mutanen abun nan bai faru ba. Ku ce subhanaka haza butana, kai wannan labarin ƙarya ne, abun nan akwai gyara. A sai kuka tafi kuna ta kama yaɗa shi kawai, kuna ta yaɗawa, wata quluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Sai Allah ce to ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. In dai ku mu'mini daga yau da Allah Asadu kar ka ƙara kaji.
To wannan kasidar, kamar yadda ya faɗa, gata a cikin littafin Shehu Atiku, lallai Hadiyatul Ahbabul Khillan, wanda Dr. Lamin Umar shine ya haɗa diwanin, ya yi bahasi akan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da kasidun shi a matsayin project ɗin shi na master's degree a Jami'ar Bayero. Kasidar ta zo a cikin littafin a harful Hamza a shafi na 50 a 65. Unwanin kasidar shine Aslakul Jawahir fi madahi khatimil aqtabil akabir wa dhikri ashabihi dhawi sirril bahir. Shine taken kasidar ko unwanin ta ko sunan da aka ba kasidar. A wannan kasidar, abin da yake faruwa, Asadu da littafin nan karanta shi a gaban masu shi, lokacin da ya zo wajen maƙamatu kullil anbiya'i, sai su ce, "A'a Asadu, ɗauko biranka." In ya ɗauko, sai su ce, "Soke gurin nan, an samu kuskure na ɗab'i, ba shi ne a rubuce ba, maƙamatu kullil auliya'i ne a rubuce." Da sai ya sa biro, sai ya soke, sai ya rubuta auliya'u a gurin, an samu kuskure na ɗab'i. Ba haka kwata-kwata babu magana anbiya'u. Maƙamatu kullil auliya'i aliyatu. Shi Atiku ya ce haƙiƙa ba muna wulakantar da waliyai ba ne. Duk wani mukami da ake faɗa na waliyai masu maɗaukaka ɗin nan, mun tabbatar da wannan mukaman nasu masu girma ne, amma a cikin waliyai Shehu Tijjani shine a ala, shine akbaru, shine khatimul auliya. Yana magana akan khatimul auliya, ba mu taɓa kiran Shehu Tijjani khatimul anbiya ba, khatimul auliya. So da haka da karatun kai a gaban malamai, shi ya sanya akwai wata ka'ida ta malamai hikimar Larabawa, suna cewa a man akhadha al-fiqha min al-kitabi dayya al-ahkam, wa man akhadha an-nahwa min al-kitabi alhana fil kalam, wa man akhadha al-tibba min al-kitabi qatala al-anam. Ce duk mutumin da zai je ɗauko littafi kawai ba gaban malami ba, yayi ta karantawa, yayi ta karanta, ce anan zai ɗauki hukunci, lalle zai tozartar da hukunci, za a yi gabas shi yayi yamma. Sannan duk mutumin da ya ce nahawu zai je kawai so littafan nahawu, ya zo gida ya ta karantawa, bai je gaban malami ba, to alhana fil kalam, sai yayi lahani sosai a cikin zancen shi ta barna. Haka mutumin da ya ɗauko ya je ya so littafin magunguna, a haɗa kaza, a haɗa kaza, a haɗa kaza, sai kawai ya sayo, ya je ya fara haɗawa, to shikenan shi kuma wannan zai iya kashe mutane, dan zai haɗa ban ba daidai ba. Har Larabawa suna ba da wata kissa, suke cewa akwai wani mutum ya je ya sayo littafi na magunguna. Ana cewa wannan littafin ne ma ya saya na Arrahmatu fi Tibbi wal Hikima, wanda ake dangantawa zuwa ga Imam Jalaluddin Suyudi, din da wasu malamai sun bibiya sun ce bai inganta nisban shi zuwa ga Imam Jalaluddin Suyudi ba. A cikin Arrahmatu fi Tibbi wal Hikima, a babin hada magungunan ciwon ido, akwai inda Suyudi yake ya rubuta cewa idan aka samu habbatus sauda aka dake ta, ƙwayar habbatus sauda aka dake ta ta zama gari, aka har hada da wasu abubuwa da ya ambata a cikin littafin, aka riƙa kwalli da shi, mutumin da yake da matsalan ciwon ido zai samu lafiya. To wani da ya je ya siyo wannan littafin na Arramatu fi Tibbil Hikima a kasuwa, sai ya zo, da ya zo wajen habbatus sauda, sai ashe wajen ɗau'i an yi kure, maimako a ƙarƙashin habbatu wajen bawun ɗin a sa ɗigo ɗaya, sai aka sa ɗigo biyu. Saboda haka sai ya karanta shi hayyatus sauda, ba gaban malam koyi karatun ba, kawai kasuwa je zo littafin. So da haka sai ya zo sai ga Imamu Jalaluddin Suyudi ya ce ana samo abu kaza da abu kaza, sai a hada da alhayyatus sauda, wato bakin maciji fa kenan, bakar macijiya, sai a dake, sai a yi riƙa furtawa a ido, a yi kwalli. Kawai yaron nan, baban shirin nan, sai ya kama ciwon ido, sai ce to ai shi yana da maganin, yana da littafin magunguna. Sai ya ɗauko wannan littafin na Ar-Rahmatu fi Tibbil Hikima, sai ya riƙa bi, ya bi, ya bi, ya bi, ya bi, sai ga wannan yana da saukin haɗawa, amma da ke ba gaban malam ya karanta ba, shi kawai hayyatus sauda ya ga an rubuta, tun da an samu kuran ɗauki babu yadda za a gyara. Sai ya je daji ya samo macijiya baka ya kashe, ya yanke ta, ya shanya ta bushe, sai ya ɗauki wani ba'ari na jikinta, sai ya daka namanta ya zama gari, sai ya haɗa da waɗannan magungunan, sai ba baban shi ce furta ido. Ai dalilin mutuwar idon mahaifin shi kenan. Me ya ja? Da a gaban malam ya karanta, lokacin da ya zo ya ce ana samowa a haɗa da alhayyatus sauda, sai malam ce a gyara, kure aka samu na ɗauki, habbatus sauda ne ba hayyatus sauda ba.
To wannan shine abin da ya faru da Asadu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, abin da ya rubuta a nuskar shi sahihiya, wannan kuskuren ɗabi aka samu, maqamatu kullil awliya'i aliyatun. Wallahi azimi, wannan shine abin da Shehu Atiku ya rubuta. An samu kuskuren ɗabi'i. Kuma yanzu haka wannan maganar da nake da kai, akwai wani ɗan uwa yanzu haka yana Misra, aikin da yake shi ma yana yin rubutu akan rayuwar Shehu Atiku radiyallahu ta'ala da wannan diwanin, kuma yana da a guraren da duk inda aka samu waɗannan matsalolin za a bi a gyara. Ba wai nan gurin kawai ake da wannan matsalin na ɗabi'i ba, kuma duk ɗalibin ilimi bai jahilci samun matsala al-akhtawul imla'iyya ba a yayin rubutu. Ba wanda ya jahilci wannan sai mun ƙidi wanda yake da wani nufi a cikin zuciyar shi. So da haka maqamatu kullil awliya'i aliyatun. Amma shi yasa nace a nan abin da yasa na tuhumi malam da jahilci shine jahilcin a nan idan a bai karanta a gaban malamin ba ne, wannan jahilci ne. Ka sayo littafi da kasuwa, kamar yadda na sha faɗa a baya, kamar na san wannan ranar za ta zo, na sha faɗa, duk masu bin karatu na a baya sun san wannan, na sha faɗa. Ka je ka sayo littafi a kasuwa, ka riƙa zuwa kawai kana sa a gaba kana karanta, dole a samu kure. Daga nan ne ake samun tashifi, ake samun cancanta abubuwa da taharifi da sauransu. Amma in gaban malami ne, duk inda aka samu kure sai ce gyara. Mu namu da ke gaban malaman ne muka karanta, duk da wannan gyaran a gurin ai za ka gani makamatu an sa biro wajen anbiya'un, an soke an sa auliya'u, saboda shine abin da ke akwai. Amma malam bai sani, yana ta wani barazana, mi wannan kaɗan ne, zan yi ta fuddo muku. Wallahi ba za ka fuddo ba, wallahi ka ji na rantsi, wallahi ba za ka fuddo ba. Zan kawo siyaƙin baitocin sai ku ji, kamar yadda na faɗa shi ya tsaya a guda biyu, zan kawo sannan sai in ƙetara wata ƙasida a cikin littafin. Kamar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya san da wannan, da yayi irin wannan maganar ita ma irinta, ba wai annaba ba, har sahabbai sai da ya cire, ce an faɗi wannan muna nufin fa har sahabbai ba sa cikin fifikon da ake faɗa Shehu Tijjani yana da shi. Bari in karanta na nan ɗin, sai in je in karanta na kasidar gaba. Yana cewa rawaina anis siqati anna imamana lahu yawma hashril khalqi yuda'u minbaru fayas'aduhu min wasitil khalqi jaharatan yunadi bihi zakal munadil mushahhiru yaqulu lana hadha imamukum alladhi yumiddukum fi dari dunya fayazharu yakillu lisani فماذا يقول المادحون ويسطر مقامات كل الأولياء علية مقام أبي العباس أعلى وأكبر فقد فاق كل العارفين مقامه فلا تلتفت لقول من كان ينكر يقول لجهله المركب كيف ذا يفوق ولي قد أتانا مؤخر فقل في جوابه أليس بممكن ألم يك بعد الرشي ساهي يمطر تبصر فقد فاق النبي محمد جميع الذي من قبله كان ينذر كذاك أبو العباس كان وريثه أتى آخرا في أولياء الله يبهر كو يبهر كراماته فاق كرامات غيره لأجل وراثة fama ba'adu yuhzaru. Ban zan maimaita. Yace rawaina, shi Atiku ya ce mun yi riwaya an thiqati, daga waɗanda muka yadda da abin da suka ba mu labari, cewa anna imamana, cewa jagoran nan namu Shehu Tijjani, yawma hashril khaliqi, ranan da za a tashi halittu, yudau lahu minbarun, za a sanya masa wani mimbari na haske. Ya ƙulu lana a fayas aduhu, sai Shehu Tijjani ya hau kan wannan mimbarin, min wasiɗil khalqi, a tsakiyar taron halitta, jaharatan, a fili za a yi wannan abun. Yunadi bihi zakal munadil mushahiru, sai mai kira a wannan wurin yayi kira yana cewa ya ƙulu lana, sai ya riƙa nuna mu da ke filin mahshar, yana ce haza imamukum, wannan shine shugaban nan naku, ma'ana yau mana da kullu unasin bi imamihim, wato ya ƙulu lana musuwa mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya. In an kirawo shugabanni, aka kira shugaban mu Shehu Tijjani, sai yau mana da kullu unasin bi imamihim, in aka kira Shehu Tijjani sai ana nuna mana haza imamukum, wannan shine jagoran ku, allazi yumiddukum, wanda shi yake muku madadi. Ka tattauna wannan qadiyar a cikin karatunka da Hilali a wannan littafin da kake bi na Alhadiyatul Hadiya. Imamukum alladhi yumiddukum fi dari dunya, a wancan gidan duniyan wanda ba ku sani ba, fa yazharu, a yau sai bayyanan muku cewa lalle shine mumiddin naku din. Yake cewa a yakillu lisani, haƙiƙa harshe na yana dakushewa, yana gajiyawa, an ta'addudi fadlihi, Daga ƙididdige falalolin Shehu Tijjani ai suna da yawa. Fa ma za ya ƙulu almadihuna, almadihuna masu yabo, ma za ya ƙulu, menene za su faɗa, wa yasturu, menene kuma za su sadarta su rubuta shi a sidara. Ai maqamatu kullil awliya'i, ina so in faɗa maka matsayin nan na Shehu Tijjani da nake gaya maka, in an je ranar lahira zai shiga, za a ɗora masa mimbari. Shi ko maganan mimbari ai hadisi ne sahihi na Annabi alaihi salatu wasalam, wanda yake cewa Allah zai ɗora wasu bayi ranar lahira ala manabira min nurin laisu bi anbiya wala shuhada'a walakin yaghbituhumul anbiya'u wash-shuhada'u bi manzilatihim min Allah tabaraka wa ta'ala aw inda Allah. Hadisi ne a karatuttukan bayan mun kawo shi mun yi sharhi. Ina so kar in cinye lokacin akan wannan kadiyar, akwai karatun Annahjul Hamid wanda nake so zan yi a wannan dan tsakanin. A yake cewa sai ce to kar ku je ina faɗa muku wannan ku ɗauka ko mun rena waliyai gaba ɗaya. A'a, su ma waliyan maqamatu kullil awliya'i, dukkan makamomi na waliyai aliyatun, su ma suna da makamansu masu girma, sai dai kuma walaki a maqamu Abil Abbasi, sai dai matsayin Shehu Tijjani in an tara waliyan nan a ala shi yake sama da su, akbar kuma shine mafi girma. Wannan mu a haka muke, mun tabbatar mun yadda Shehu Tijjani yana da fifiko a cikin waliyai, wannan mun yadda ko da wani mu bai yadda ba, kuma mai ilzamin kowa sai ya yadda wannan ba dole ba ne ba. Lokacin da muke zuwa muna cewa Annabi Muhammadu shine shugaban annaba, har yanzu akwai wanda ba su yadda ba ai, kuma wasu ma musulmi ne suna nan suna ce a kai mana wannan ai guluwi ne, ai kar ku fifita shi akan sauran annaba, kawai shi kamar sauran annaba ne. Saboda haka maganar ta afdaliya ɗin nan tare da nassi na Alqur'ani ya tabbatar annabawa wasu sun fi wasu, walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, manzanni wasu sun fi wasu, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Amma haka wani musulmi zai zo bai ƙirji kawai haka ai kai wai ba wani wanda ya duk annabawa ɗaya ne, duk mursalai ɗaya ne. So wannan mai irin wannan ma baka samu yadda zaka yi da shi ba saboda ya ce bai yadda ba, balle maganan waliyai. Lalle mu a wurin mu mun yadda Shehu Tijjani da fifiko a cikin waliyai. Sai Shehu Atiku ya ci gaba da cewa faqad faqa kullil arifi na kaji da kyau, Shehu Tijjani ya fi dukkan arifai, kaji arifai da ma'anan waliyai, shi yasa ce maqamatu kullil awliyai ai faqad faqa kullil arifina, kamar yayi fasarar abin da ya faɗa, ya kere dukkan arifai. Maqamuhu nan ma a cikin littafin da ke hannunka maqamatan zaka gani, amma shi ma ka gyara, ina roƙonka ka gyara, zan gaya maka a cikin kasidan nan ma guri uku da zaka yi gyara. A zaka rubuta maqamuhu, kaga matsayin Shehu Tijjani qad faqa haƙiƙa ya kere kullal arifina dukkan arifai. Fala taltafil liqauli man kana yunkiru, kar ka damu, kar ka waiwaya da zancen mai munkiranci mai inkari cewa ai ba haka ba ne, ai bai fi waliyai ba, ai wane ne ma ya tabbatar Shehu Tijjani salihin bawa ne yardajje ne a wurin Allah. A kar ka kalli wannan, in ji Shehu Atiku, kar kalli wannan, ai munkiri ba a kallon shi. In ka tsaya kana kallon shi to kaman ka ce zaka anshi shaida su Abu Jahil ne cikin kin yin imani da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai ba a kallon maki. Sai ce fa ya qulu, ya ce shi jahilin, shi munkirin can zaka ji yana cewa ya qulu, yana faɗa li jahilihil murakkabi, saboda jahilcin shin nan murakkabin jahilci. Kana ji zaka ji yana ce kaifa za, ya za a yi haka ta yi a ce ya fuku waliyun kada atana mu'akhiru, wani waliyi ya zo da ƙarshe kuma a ce wai ya fi waliyan farko. Ka ji maganan waliyai ake yi dan ka san ba maganan annaba ba, maganan annaba kwata kwata, siyakin zancen maganan waliyai ne. Yace ya za a ce wai waliyi ya zo ƙarshe sannan kuma a ce kuma wai ya fi waliyan da suka riga shi zuwa, kamar yadda wannan ɗan asadin yake faɗa, Shehu Tijjani nan da aka haifa kwana-kwanan nan, kwana-kwanan nan, Shehu Tijjani, Shehu Atiku tuni ya ba da amsa akan irin inkarin kamalan Asadu. Yana ce ya qulu li jahlihi al-murakkabi kaifa za yafuqu waliyun qad atana mu'akhir, zai zo da ƙarshe kuma ya zo a ce ya fi wasu. Faqul, Shehu Atiku ce idan ya gaya maka haka, shi hujja shi kenan kawai dan ya zo kwanan nan shine ba zai fi waɗanda suka rigaye shi zuwa ba. Sai ce to ka faɗa ga mai wannan tambayar fi jawabi a cikin amsa masa, ka ce alaysa bi mumkinin, a kana ganin ba zai yi ba? Tambaye shi tukuna da farko, kana ganin ba zai yi ba ne? Idan ba in ya ce maka eh, ka saba mai misali na hankali, sai ka ce haba Malam Asadu, alam yaku ba'adar rashi ya sahi yumtaru, ka ce ya sahi, ya kai abokina Malam Asadu, baka gaba alam yaku ba'adar rashi, bayan an yi yayyafi ne yumtaru kuma sai a yi ruwa mamako.
Duk lokacin da ruwa zai sauka ayayyafi ake fara ga ta malam, sai an yi, sai kuma da ƙarshe sai a zo ayi babban ruwa. Ya ce haka nan ne kamar yadda annabawa ma haka aka yi yayyafi suka zo, daga ƙarshe sai aka yi babban ruwa maliya, duk kowane annabi ya aiko shi zuwa unguwar shi da jama'an shi kawai. Amma babban ruwa da ya zo gama garin ruwa kenan, babban ruwa, waɗancan duk yayyafi ne. Babban ruwa da ya zo shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira. Sai ya zama ya game ko na shi a tiko ce to ka gaya masa baka ga ba sai an yayyafi sannan sai a zuba mamakon ruwa. Sai ce tabassar, sannan ka sa basiranka, ka sa hankali da kyau, zaka ga faqad faqan nabiyyu Muhammadun jami'al ladzi man kana man qablahu kana yunziru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da cewa ya zo ƙarshen annabawa, amma ya kere dukkan wani annabi da ya zo ya yi gargaɗi a cikin al'ummar shi, Annabi Muhammadu ya fi shi, amma kuma shi ya zo ƙarshe. Izan kawai dan Shehu Tijjani ya zo daga baya sai ka ce ba zai fi na gaban ba a waliyai. Ana jin wannan? Sai ce to in ka gane wancan kaza ka Abul Abbas, to haka ne misalin cikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kana warithuhu, nan ma kana wirathatun, kana a wirathatan ya rubuta, ka gyara shi ma kana warithuhu. Haka ma Shehu Tijjani ai warisin manzo Allah ne, magajin Annabi Muhammadu ne. Ata akhiran, kamar yadda Annabi Muhammadu ya zo daga ƙarshe yake da sauran annabawa, to haka shi ma Shehu Tijjani ya zo ƙarshe akhiran fi auliyallahi. Waccan maganar ce yake mai ta maka dalilin shi na cewa maqamatu kullil auliya'i. Kaga a nan da ya zo fasarawa kai ce to kaman haka ne, kar ka ji mun ce maka matsayin Shehu Tijjani ya fi na waliyai, kar ka ce a kai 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 kai. Sai ce to haka ne yanda Annabi ya zo daga ƙarshe fi sauran annabawa, haka Shehu Tijjani ya zo daga ƙarshe akhiran fi auliyallahi, ya zo a ƙarshen waliyan Allah, amma yubhiru, ya zo da wani abin da yake gigita hankali na girman wulayan shi. Karamatuhu, kaga karamomin shi, faqad karamati gairi, sun kere dukkan karamomin wani waliyi wanda ba shi ba. Li ajli wirathatin, saboda dalilin gadan shi da yayi wa manzan Allah. To kaji wannan kenan. Abinda nace zan karanta maka, idan ka yi gaba a cikin kasidar shi a cikin harafin ra'i, zai zama a fasali na 7 ne, a shafi na 134. Unwanin kasidar Rashqus Sihami ila man ankara ala khatimil awliya il-kiram, ila man ankara ala khatimi al awliya il-kiram. Rashqus Sihami, wato jefa kibiya, harba kibiya zuwa ga duk mutumin da ya inkarin khatimul awliya Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To a wannan kasidar nake so in ka maka wani abu muhimmi dan ka ƙara fahimtar idan fa shi a mu 'yan ɗariƙa mun faɗi wani matsayi na Shehu Tijjani, ko sahabbai ba masa, balle a zarge mu da kawo maganan annabawa, ko sahabbai ba masawa, ko sahabbai ba masawa. Sai Shehu Tijjani, Shehu Atiku yake faɗa na cewa aqulu, ina faɗa. Menene nake faɗa? Yace ku ji lokacin da zan faɗa ala ragamil hasudi, mai hasada ko ya so ko bai so ba, wannan magana zan faɗe ta. Mahasadi ko baya so fa, wal mukabiri, da mai jiji da kai, wala aktashi a milla'imin mutajahiri, wanda zai zarge ni ya bayyana zargin shi gare ni, ba na jin tsoro. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa, kuma mahasadi ko baya so ni zan faɗa. Mi zan faɗa? Ga abin da Shehu Atiku yake so ya faɗa, ce ala ku ji da kyau, har sai na ki sanya harfin tanbih, sai na nabbahar kowa ya dawo da hankalin shi. Fashhadu, ku yi shaida, anni, ni ɗin nan, shahidtu, na shaida, bizalikum, da abin nan da zan faɗa muku. Wala tunkiru qauli, kar ku kuma yi inkarin zancen nan nawa, ma'azil manakiri, tare da abokan inkari, kar ku taya su mun inkari. Me nake so in faɗa? In ce muku fa inni akhastu Sheikh Ahmad qudwatan, shine zancen da nake so in faɗa. Ku ji da kyau, masadi ko ya so ko bai so ba, maki duk abin da zai faɗa mai zargi ya faɗa. Ya la'imi fil hawal uzri ma'aziratan minni ilaika walau an sabta lam talumi. Ko ya ce ni na riƙi Shehu Tijjani a matsayin kuduwa na, jagora na, imama jami'il auliya. Kaji a nan ma yadda can ma maqamatu kullil auliya ya aliyatun, maqamu Abil Abbasi a alawa akbaru, sai ce imamu jami'il auliya, ba anbiya ba, shine shugaban dukkan waliyai, zil ma'athiri, ma'abucin a fifitawa, a atharahullah, Allah fifita shi da ababe da yawa. Alat qadamahu, Digadigan shin nan guda biyu sun busbusta fauka a ala riqabihim, zuwa saman ƙwalƙoluwar wayayen su waliyai. Wa faqa jami'al arifin al akabiri. Kaji ya sake maimaitawa can ma da ya faɗi auliya'u sai yake cewa karfaqa kullal arifina ko? To nan ma sai maimaitawa faqa jami'al arifina, ya kere dukkan arifai al akabir, manya manyan arifai. Min awwal khaliqillahi, tun daga farkon halittan Allah. Yace ina gaya maka ai asri Adama, ina nufin maka min asri Adama, tun daga zamanin Annabi Adamu alayhi salam, ila yaumi hashri man sawa fil maqabiri, har zuwa ranar da za a tashi duk wanda suke kwance a kabari. To Shehu Tijjani shine shugaban duk wannan waliyan. Amma ka ji abin da Shehu Atiku yayi wuf, sai ya faɗa dan ka ji da kyau, dan in an ƙyale masu irin wannan wautar hankalin su faha'ul ahlamin nan yanda Annabi ya faɗe su, za su ce a'a, ai Shehu Tijjani ya sa sahabbai kenan, ya ce ya fi sahabbai. Sai Shehu Tijjani, Shehu Atiku ce amma ka ji da kyau, siwa sahabi, a cikin waliyan da Shehu Tijjani bai fi ba sai sahabbai kadai, su kadai ne. Dan mun kawo a karatun da ya wuce maganan da Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi akan sahabbai, yace fa iza fuhima zalika fa inna fadla sahabati la matama fihi li ahadin gairihim. Fadalan sahabbai duk wani wanda ba sahabi ba bai isa ma yayi kwaɗayin samun ta ba ma, balle ya samu, balle ya cikin Jawahir Ma'ani. Shehu Tijjani ya faɗa, har ya buga misali ya ce amaluna ma amalihim ka masali sur'atil qatati ma mashiyin namlati. Shehu Tijjani ya faɗi wannan. Si Shehu to shine anan Shehu Atiku ce to dan ka Shehu Tijjani yana istisna'in wannan siwa sahabi, banda sahabbai ba sa cikin wannan zirin. Su kam fazu, ai sahabbai su tuni sun riga sun rabota bilmuna da samun abin da suke guri wa sa'adati da rabautar lahira da arzikin lahira da duniya da lahira, bi nazarati wajhil Mustafa, saboda ganin da suka wa Annabi Muhammadu kawai, ganin Annabi Muhammadu zil mafakhiri, ma'abucin mafakhir, ganin wannan kaɗai ya sa duk waliyin duniya ba ya da kwaɗayi cikin samun daraja irin tasu, balle ya fi su. So da haka wannan shine abin da na faɗa, zan kuma maimaita. Malam Asadus Sunnah, ina maka nasiha kuma na shayi maka ita, ka riƙa yi wa kanka adalci. Ni ba zan ce kaman adalci ba, dan ban ga dalilin da zan ce kaman adalci ba, babu dalili. Dan waɗannan abubuwan asirinka ne kake tona wa duniya tana ji. Ka ɗauko littafi abinda masu littafin ba haka suka faɗa ba, kawai dan kai istiglalin wata fursa da kake nema. To waɗanda daman ka ce ai wasu ne suke kiranka suna cewa duba littafi kaza akwai magana kaza, to ka ce sun ji kunya, wallahi sun ji kunya. Kwata-kwata ba haka bane. Ka koma ka sake kai karatu a gaban malamai. Shine wannan Allah ne ya taimake ni duniya ta fahimci abin da na daɗe yana faɗa, ba ƙarya na maka ba, cewa baka da malami, baka karatu a gaban malami, kawai kasuwa kake zuwa kana siyo littafi, kawai kana zuwa kana karanta. To irin wannan abun, irin wannan shan kunyar ka kama yin ta kenan. Matukar za ka riƙa sayan littafi a kasuwa kawai kana sanya gaba dodorudo, larabcin ma baya fita daidai. Allah ya sauke. Da ƙarshe dan Allah ina so in isar da saƙon jaje na ga shi Malam Asadus Sunnah da abin da yake ba da labari a farkon halkar shi na cewa wasu mutanen shi sun yi tafiya sun samu matsala ta 'yan fashi da makami. Ku ji da kyau, muna masu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su lafiya. Na ɗaya kenan. Allah ya kiyaye gabansu da bayansu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu tattaunawar mu da su ba zai hana kuma idan wani abu ya same su na murna mu taya su murna ba, ko wani abu ya same su na jajantawa mu jajanta musu ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye, Allah ya ba su lafiya waɗanda suka samu rashin lafiya, waɗanda aka raba da abun hannunsu na dukiya Allah ya maida musu mafi alkhairi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina ma kira musamman ga 'yan uwa wanda duk ya gana da abin da zai iya taimakawa ga a jajanta musu na sayan magani da rage musu asara. Wallahi har zuciyata ina roƙo daga cikin 'yan uwanmu wanda ya gana da abin da zai iya yi, zai iya kiran malam musamman ya ba da gudunmuwar shi a duba su a madadinmu. Mu muna nan ba mu da abin da za mu iya taimakawa da shi, amma dai muna musu addu'a Allah ya kiyaye gabansu, ya kiyaye bayansu, Allah ya ba su lafiya. Abin da suka rasa na abin da 'yan fashi suka ƙwace musu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maida mafi alkhairi. Sannan kuma su masu wannan hali Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Mu al'umma gaskiya a Najeriya muna cikin damuwa. Boko Haram sun hana mu wali, masu kashe mutane su ƙwace shanunsu sun hana mu wali, 'yan fashi da makami sun hana mu wali, Yan kidnapper ko sun hana mu wali. Yanzu nan muna tare da Imam na'ibin limami na Barikin Ladi, yake bani labari shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, wani babban mutum ɗan garin su, lakcara ne a ABU, shi ma wasu sun sanya shi a cikin a hanyar Katsina zuwa Zamfara, an kashe shi. Su amma shi kashe shi ma aka yi, barayi yan fashi da makami. Wannan musiban da muke ciki, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana yayewa, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba hukumomin mu ƙarfin ikon tinkarar wannan musiba. A hukumomin mu a Najeriya, kowa ya ga irin ƙoƙarin da suke yi wajen yakar corona. Ba abin da ba sa yi gurin yakar corona. Amma ku sani, haɗarin corona fa, in dai maganan mutuwan nan cewa bai fa kai kashi 1 cikin ɗarin yadda 'yan Najeriya ke mutuwa tsakanin barayi da 'yan Boko Haram ba da 'yan kidnapper da kuma haɗarin mota, yadda mota take kashe mu, da yadda 'yan fashi ke kashe mu, da yadda 'yan Boko Haram ke kashe mu. Yanzu corona ba ta ɗauki ushirin rayukan da waɗannan suka ɗaukan mana ba. Amma gwamnati ta ƙyale hanyoyinmu ba ta gyara ba, mota na ta kashe mu. Ta ƙyale 'yan Boko Haram ba ta maganin su ba, suna ta kashe mu. Ta ƙyale barayin shanu ba ta maganin suna ta kashe mu. Ta ƙyale 'yan fashi ba ta maganin suna ta kashe mu. Amma wai ta ce ba ta so mu mutu da corona, shi yasa take matsa mana a Najeriya wai dan kar mu mutu. Amma muna ta mutuwa ta wata hanyar. Ya kamata gwamnati ta diba wannan, a diba a taimaka wa ƙasar mu yadda za ta zauna lafiya. Lallai kamar yadda malam ya faɗa, muna cikin firgici. Duk mutumin da ya tashi zai fita tafiya daga nan zuwa can, ɗarɗar yake yi, yaushe zai dawo. Allah ka kawo mana aminci a Najeriya, yadda duk wanda ya fita daga gidan shi, kamar yadda malam ya faɗa, baya jin tsoron komai sai dai ko namun daji ko lalacewar mota a hanya kawai. Allah albarka annabi, Allah kai mana haka, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malam, ina yi maka jajen abin da ya faru ga almajiranka, kuma ina fata Allah ya ba su lafiya, Allah ya maida abin da aka rasa, ya maida mafi alkhairi, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mu da ku yan uwa ne, kuma duka waɗannan abun mu ɗauke shi a matsayin tattaunawa da za mu fahimci juna, ba wadda za mu tozartar da juna ko wulakantar da juna ba. Kamar da kake ta faɗa, muradin ka gyara, a in uridu illa al-islaha masatatu. Wallahi mu ma haka ne, sai dai ana bari ana siyasantar da abun da ya kamata mu kalli abun in dai gyaran ake nufa. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.